Yufaqihahu fi din. Mutumin da Allah ke nufinsa da samun alkhairin duniya da lahira, sai ya bashi fahimtar addini, ba ya bashi ilimi ba. Kun ga shaitan yana da ilimi, amma kuma iliminsa bai masa amfani ba. Iliminsa ba na shari'a ba ne, ba na addini ba ne. Saboda haka komai yawan ilimi, in ba a tsaya wa littafin Allah da sunnar Manzon Allah da shi ba sallallahu alaihi wasallam, ilimin bai da amfani. Shine ya ce kulka ce law kana al-bahru, da za a kaddara cewa teku, ai ma'uhu, wato ruwan teku, midadan li kalimati rabbi, da ce tekuna na duniya, teku ɗin da ake ganin duniya, da za a mai da shi ya zama tawada. Huwa ma yuqau bihi, shine abin da za a riƙa rubutu da shi, wato a riƙa kafin rubuta li kalimati rabbi, kalmomin Ubangiji. Wato duk itatuwan duniya gaba ɗaya a karya su a mai da su alkalami. Sannan tekuna na duniya wato duk su zama tawada, kamar koginan na Makurdi da kuma ainihin teku ko ina ruwa yake a bayan ƙasa, teku da ainihin abin nan duk su zama tawada. Itatuwan duniya gaba ɗaya a kakkarya su a yi alƙalami da su, a riga ɗaukan alƙalma nan ana tsomawa cikin teku ɗin da ya zama tawada, ana rubuta ni'imomin Ubangiji da yawa bayinsa. Allah ya yi wa mutane kaza, Allah ya yi wa mutane kaza, Allah ya yi wa mutane kaza. Lana fi da bahar, tekun ta ƙone, wato ta kare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kalmomin Ubangiji ba su kare ba.
ولو جئنا بمثله مددا.
Na'am. Walau jina, ko da mun zo bi mislihi da kwatankwacin wannan tekun madadan, wato ya zan ƙari akan wancan, a sake mai da shi tawada kuma a sake rubutawa sa ƙare, amma kalmomin Allah ba su ƙare ba. Na'am.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
To akwai masu mamaki, a idan annabi gaskiya ne, mai don mai Allah zai turo mutum ya zama annabi? Don mai bai turo mala'ika ba? Don mai bai turo abin nan ya turo, bayan ya turo mala'ika kuma ya turo dan ma'abba, mala'iku kenan, ko kuma Allah ya zo da kanshi? Ga Allah, ga mala'iku, ga annabi. Idan annabi ya zo ya ce Allah ne ya aiko ni, mala'iku su ce gaskiya ne, Allah ya ce eh, ni na aiko shi. Saboda haka wasu na ganin a ce annabi mutum, wato an rage masa daraja. Masu akwai masu cewa a ai ana zagi annabi, wai annabi mutum ne. Kaji ka jama'a, wai annabi mutum ne. Eh, shine Allah ke cewa kul ka ce innama ana basharun mithlukum, ni mutum ne kawai kamar ku. Yuha ilayya, aka yi mani wahayi. Ko fihi ithbatun nubuwwati war risala, cikin wahayin nan akwai tabbatar da annabta da kuma manzanci. Cikin wahayin abin da aka ce mani annama ilahukum ilahun wahid, abin bautar ku wato shine Allah guda ɗaya takkar ku bauta wa kowa sai Allah. Na'am.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Faman kana yarju, wanda yake fatar liqa a rabbihi, gamuwa da ubangijinsa, bil ba'thin, a tashin alkiyama, waje za a yi masa sakamako kuma mai kyau, to in ya tashi aiki fali amal amala salihan, sai yayi aiki fa mai kyau. Wala yushrik bi
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Wala yushrik, kada ya hada bi ibadati rabbihi, game da bautar ubangijinsa, ahadan, wato ɗaya, kada ya hada wani da bautar ubangijinsa. Ya akwai hadari ne?
Ai kuwa.
Ha?
Ko gani?
Mu ci gaba.
Ka gani? Ka gani?
Akwai hadari ko?
Ga hadari kana ganin.
مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية.
To mun shiga sabuwar sura. Wannan sura ana kiranta Suratu Maryam, suran Maryam alaiha salam, amincin Allah ya tabbata gare ta. Da ana samun annabiya cikin mace, da Maryam ne ita ce annabiya. Domin a cikin Alkur'ani Allah ya saukar da sura musamman da yake magana a kanta, amma ba annabiya ba ce. Kuma Maryam ɗin nan tarihinta ina da ban mamaki. Mace ce wacce ta tsaya wa Allah kuma Allah ya tsaya mata. Ma'anan Maryam baiwar Allah. Wata rana akwai wani limami a masallacin Kudus, ana kiransa Imran, kuma yana da almajirai masu karatun attaura a wajensa. Cikin almajiran nan akwai wani babban annabi ana kiransa Zakariya'u. Ba Zakariya fa shi ko waye Zakariya? Akwai suna Zakariya nan? To Zakariya'u ne. Kowa kai sunansa Zakari, Zakariya'u ne. In ka ce Zakari kawai kai shiru sai ya zama wani abu kuma daban. Ko? To shi wannan annabi Zakariya ɗin nan yana ɗaya daga cikin almajiransa. Shi Imran ɗin nan yana da mata, sunan matan Hannatu. Hannatu nan bata aihu ba.
Sai ta yi fatan Allah ya bata aihuwa, amma in Allah ya bata aihuwan nan, tana so Allah ya bata namiji ne. Namiji nan in ya tashi bai da wani aiki kawai sai hidima ga masallacin Allah, share masallaci, ɗebo ruwa, gyara shimfiɗu, shine kawai mai lura da masallaci. Kun san akwai wata mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanat taqummul masjid, kula da masallaci take yi, ta share, ta kula da komai da komai. Wannan wata tsohuwa ce, sai ta mutu. Manzon Allah ya zo bai ganta ba, yace ina matan? Aka ce ta rasu ya Rasulullah. Yace ya ba ku gaya mun ba? Yace ku nuna mun kabarinta. Aka nuna masa kabarinta sallallahu alaihi wasallam. Wato mutum zai tsaya da kula da masallaci ba mutumin banza ba ne. Har Allah ya sa maka son ka tsaya ka taimaka don daga kalmar Allah, kana kula da inda ake bautar Allah, mutumin banza Allah ba zai taɓa bashi ikon yin haka ba. Wanda Allah ya sa masa wannan, wato sai ya gode wa Allah kuma yayi aikinsa don Allah. To saboda haka sai ta yi fatar Allah in ya bata ɗa namiji, ɗan nan namiji ɗin nan ba zai komai ba, ba kasuwanci zai mata ba, ba komai zai mata ba, kawai ya tsaya sai hidiman wannan masallaci na Allah, masallacin Qudus. To ana nan sai Allah ya bata ciki kuwa. Da cikin nan ya kai wata 6 sai mijinta ya mutu. Sunan mijin Imrana, shine babban limami a masallacin Qudus, shine babban malamin su kuma. Akwai sura a cikin Alkur'ani musamman da Allah ya kira suran Suratu Ala Imran, the family of Imran. Surar Ala Imran. Yayi magana a kansa da kuma jama'ansa, iyalansa gaba ɗaya. To da ya mutu shikenan sai ta ɗauko, sai kuma ta aihu. Da ta aihu sai ta kuma mace ta haifa. Namiji take so sai ta haifi mace. Sai bata ji daɗi ba, ta ce Ubangiji na roƙe ka bani ɗa namiji kuma gashi ka bani mace, amma ka fi ni sanin irin abin da na haifa. Mace tana haila, mace ba ta da ƙarfi aiki a masallaci irin namiji. Bayan tana haila kuma tana jinin biki da sauran abin nan. To amma ka fi ni sanin irin abin da na haifa ya Allah. Tun da ka bani wannan ya mace, na sa mata suna Maryam. Ma'anan Maryam wato baiwar Allah. To sai ta ɗauko Maryam ɗin nan, sai ta kawo ta wajen almajiran babanta, ko masu karatu a wajen uba. Ta ce to ga wannan ‘yar malamin ku ce, saboda haka abin da kuka ya dace game da ita shi za ku yi na wajen renonta. Wanda ya dace ya rene ta cikin ku wato ya goye ta shi zai yi. Sai suka kama gaddama, wannan ya ce ni ne, wannan ya ce ni ne. Sai suka ce ba haka ma za a yi ba gaba ɗaya. To suna rubutun attaura su wajen an ce su wajen 19 ne in ban manta ba, ko kuma 29. Yes, 29 ne. Sai aka ce to shikenan, sai suka ce to abinda za a yi, a yi ƙuri'a, kowa ya tafi ya zo da alƙalami da yake rubuta attaura da shi. A tafi kogin Urdun kusa da su yake, kowa ya tafi da alƙalaminsa, ya tafi ya jefa alƙalamin a cikin kogi. Idan alƙalamin ya tsaya cak, ruwa bai tafi da alƙalamin ba, to shine zai reni Maryam. Amma wanda ya jefa alƙalaminsa ruwa ya tafi da shi, to ba shi zai reni Maryam ba kenan. Wannan zai kawo da wani abu tsakanin, maimakon wannan ya ɗauka, wannan ganin bai dace ba. In muka yi haka musan wanda ya ɗauke ta nan Allah ne ya zaɓe shi ya ɗauke ta, saboda kowa na so a ce ga shi ya goye yar malamin sa. Kuma kun ga mareniya ce, kowa na so ya kwashi lada mai yawa wajen goyon maraya. Wanda ubansa ya mutu maraya ne, amma wanda uwansa ta mutu ba maraya bane in ubansa na nan. Wanda ubansa da uwansa kuma suka mutu, wannan babban maraya kenan. To saboda haka sai suka tafi da alƙalman nan, kowa da alƙalaminsa, su 29 ne. Sai wannan ya jefa, sai ruwa ya tafi da alƙalaminsa, sai wannan ya jefa, sai ruwa kuma ya tafi da alƙalaminsa, wannan ya sake jefawa, ruwa ya tafi da alƙalaminsa. Sai Annabi Zakariya sai ya jefa, sai alƙalaminsa ta tsaya cak. Sai aka ce to shine zai tarbiyyanta. Saboda haka Annabi Zakariya sai ya ɗauke ta. To gidansa kusa da masallaci ne, sai ya gina mata bene a cikin masallaci, saman masallaci haka. Yana zuwa wajenta amma da tsani, sai ya taka ya hau ya je ya kai mata abinci. To idan ya kai mata abinci, kamar yanzu ba lokacin bazara ne kuma ne? Eh? To akwai abincin da ba yanzu ya kamata a same shi ba, ko kuwa ne? Eh? Lokacin damina ya kamata a samu irin wannan abincin. To irin in ya kai mata abinci irin na wannan yanayin, sai ya je ya tarar da a wajenta Akwai abincin da ba a wannan lokaci kamata a same shi ba. Kun gane wannan? Eh? To shikenan sai ya gane cewa a sai Ubangiji da yake kawo wannan abinci ba a lokacin da ya dace a same shi ba, yana da ikon ya arzuta mutum da aihuwa komai tsufansa. Dama bai aihu ba. Saboda haka sai shiga roƙon Allah, shi ma Allah ya bashi aihuwa. Sai Allah ya bashi ɗa, ana kiran sunan ɗan Yahaya. Duk za mu ji a ciki. To wannan sura ana kiranta suratu Maryam. Wa hiya 8 aw 99 aya. Ayoyinta 89 ne ko 80 da wa hiya 8 aw 99 aya ko? Wato aya 98 ne ko 99, haka ne? Wa mawdu'uha ra'isi, abin da take karantarwa shine Allah ya tsarkaka ga barin ɗa, Allah baya da ɗa. Domin amfanin ɗa a wajen mutum, in kaga mutum na neman ɗa, yana so ne ɗan nan ko bayan ya rauni ya same shi, ɗan nan ya taimake shi. Allah bai buƙata mai taimako, ko yana buƙata? Bai buƙata. Saboda haka Allah bai da ɗa. Masu cewa Allah yana da ɗa suna kuskure, ba su san haƙiƙanin abin ba ne. Shine Allah ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد.
To kuma sai fara da waɗansu abin nan huruf na abin nan waɗanda ba wanda ya san ma'anoninsu sai shi Allah. Sai ya ce kaf he ye ayin sad. Allahu alam bi muradihi bidhalik. Allah shi ya san abin da yake nufi da jera waɗannan harufa haka guda ga sunan. Wa qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce huwa ismu min asma'illahi ta'ala, wannan wani suna ne daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Na'am.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Sai ya ce hadha dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, wannan ambaton rahamar Ubangijinka ne wanda yau wani bawansa ana kiransa Annabi Zakariya. Wannan labarin wani rahamar Ubangijinka ne wanda Allah yawa wani bawansa ana kiransa Zakariya, shine ake so a gaya maka yadda abin yake. Ya abin yake?
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Idh nada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa, mustamilun ala du'a'i khafiya, wato fi jawfil layli, cikin tsakiyar dare, lokacin da ya zo ya ga Maryam ɗin nan ga abinci wurinta. Eh, fa ina cewa abin nan falamma wada'ata qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'tu wa laysa dhakaru kal unsa. Sai ya ce wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika min dhurriyyatiha min ash-shaytanir rajim. Sai ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan
وكفلها وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا.
Duk sanda Annabi Zakariya ya shiga wajenta, ya taka tsani ya tafi don ya je ya kai mata abinci, kuma sai ya tadda wani abinci a wajenta daban.
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Sai ya tambaye ta, sai ya ce mata ya Maryamu annai laki hadha, ina kika samu wannan abinci? Tambayan ta yake yi.
قالت هو من عند الله.
Sai ta ce masa ai wannan abinci daga Allah ne yake.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Sai ta ce masa Allah yana arzuta wanda ya so ya arzuta shi ba tare da lissafi ba. Allah ya tashi baka arziki bai lissafi, kamar ya baka 100,000 yau, gobe sake baka 100,000, in zai sake kara maka bai cewa shekaran jiya na bashi kaza, jiya na bashi kaza. Allah bai yin haka. Baka yake kurin ba tare da lissafi ba. To saboda haka da Annabi Zakariya ya ga haka, kuma ita Maryam sai ta zama tana girma a ini kamar yadda jariri ke girma a shekara. Abin ya bashi mamaki ƙwarai. Saboda haka da ya zo ya ga abinci wajenta sai na tambayanta, ya ce ya Maryam, ina kika samu wannan abinci? Ni kaɗai nake zo iya zuwa wajenki kuma da tsani, na san ba mai iya zuwa wajenki a nan banda ni, ina kika samu wannan abinci? Gashi kuma abincin nan ba a wannan lokaci ya kamata a same shi ba. Abincin damina a same shi da hunturu, abincin hunturu a same shi lokacin zafi. Tace ina kika samu wannan abinci haka? Sai ta ce daga wajen Allah ne, ya atini bihi min aljanna, daga aljanna Allah yake zuwa mun da shi. Sai ta ce masa Allah zai ji mamaki, sai ta ce Allah yana arzuta wanda ya zo ba tare da lissafi ba. To daga nan Annabi Zakariya da ya ga haka sai ya gane cewa Ubangiji da yake iya kawo abu ba a lokacinsa ba yana iya bani da tare da tsufata. Saboda haka daga nan shi Annabi Zakariya rannan yayi sallah cikin tsakiyar dare, sai ya daga hannu yana addu'a. Me yake cewa?
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا.
Qala sai ya ce rabbi ya Ubangiji inni wa hanal azmu minni, wato ainihin kashin jikina yayi rauni ya Ubangiji. Washta ala ra'su Shayba, sannan kuma gashin kaina duk yayi furfura, ba abin da ake gani a gashin kaina kawai furfura ne.
Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Ubangiji ban taɓa roƙonka da can akan kai min wani abu ka hana ni ba, kuma a wannan roƙo da nake maka ma ya Allah kar ka taɓar da ni, ka amsa mini addu'ata ya Ubangiji. Na'am.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Waliya. Wa inni kiftul mawali, ya ce Ubangiji ina tsoron masu gado wanda za su zo bayana, bayan na tafi masu tasowa kuma yan baya wanda za su zo ina tsoron su, min wara'i wanda za su zo a bayana, wato masu gado a bayana ina tsoron su. Eh, sai ya ce wa kana timra'ati aqiran, alhali matata bakarara ce ba ta aihuwa, la talidu ba ta aihuwa. Ya Ubangiji fa habli min ladunka waliya, abin da nake so ka bani wani ɗa daga gare ka. Shi abin da yake so Allah ya ce masa ga ɗa ne haka sukutun, saboda shi a ganin sa wato ya tsufa bai iya ma kwanciya da matan, matan ta tsufa ba ta sha'awan kwanciya da shi, shi bai sha'awan ma ya kwanta da ita. Ana zama ne kawai haka, ana zaman mai zaman ɗora ruwa a buta ko. Saboda haka shi abin da yake so Allah ya bashi ɗan ne sukutun kawai, Allah ya ce masa gashi, domin Allah da yake kawo abincin nan ba a lokacinsa ba yana iya yin haka ɗin. To saboda haka me ya ce?
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Sai ya ce ka bani wannan ɗaya Ubangiji domin ya gaje ni bayan na mutu, ya gaji aikin da nake, ya gaji littafin Allah, ya gaji annabta, ya gaji wato karantar da mutane addini. Kun ga kullum bawan Allah tunaninsa wato Allah ya bashi zuri'a masu ɗaga kalman Allah ne, ba Allah ya bashi waɗansu mutane kuma na daban, a'a masu ɗaga kalman Allah. In masu arziki ne ya zama wato sun arzikin su na Allah ne, suna ɗaga kalman Allah ne. In cikin zuri'ansu akwai masu mulki ne, ya zama na mulki nasu wato na ɗaga kalman Allah ne. Haka nan ma in malamai ne ya zama wato ilimin su ba na munafinci ba ne, na ɗaga kalman Allah ne. Za su faɗa wa mutum gaskiya ko da ubansu ne, in ya so ya ƙi su, duk abin da yake so ya ba su kuma ya bari, in dai akan gaskiyar ne. Saboda haka kullum bayan Allah na ƙwarai suna son wato Allah ya ba su zuri'a ne masu ɗaga kalmar Allah. Sai ya ce ya rufe wato ya gaje ni shi wannan ɗan, wa ya rufe min ali Yaqub, kuma ya gaji ainihin wato ali Yaqub jaddi kakana, al-ilmu ka bashi ilimi wa nubuwatin da annabta. Ko lalma
واجعله ربي رضيا.
ko ya ce wannan ɗa da zaka bani kuma ya Ubangiji sai ka tace fiyawa, sai irin wanda kai kake so sai ka tace, kada ka bani wanda kai baka so Allah, sai wanda ka zaba kai kanka wanda kake so shi zaka bani. Kun ga wato ina addu'a da basira, ya san abin da yake yi. To me ya faru? Cikin dare fa yake addu'a, mu kalle shi kamar cikin masallaci ya tsaya ya daga hannu cikin dare kuma yana addu'a. Me ya faru?
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Sai Allah ya ce masa ya Zakariya, ya kai annabi Zakariya. Yana gama wannan addu'a sai Allah ya amsa addu'a. Wa yake amsa addu'an bawa dama? Allah. Saboda haka in aihuwa kake nema ka tsaya ka yi ta addu'a kana roƙon Allah. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Ya Allah ka yi mini baiwa, ka bani zuri'a tsarkakakke mai albarka daga gare ka ya Allah, kai mai amsa addu'a ne. In ka yi sallah ka gama wato daga hannu ka yi addu'a. Allah in ya tashi baka sai baka nagari. Shine nan yana gama addu'an sai ga mala'ika Jibril da zuwa sai ya sauka sai ya same shi, sai ya ce masa ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin, ya kai annabi Zakariya, Allah ya ce inna mu nubashshiruka, muna maka bishara bi gulamin cewa zaka aiku, kama bi gulamin zaka aiku yarithu kama sa'alta, kuma zai yi gado kamar yadda ka roƙa, kamar yadda ka roƙa cikin addu'anka. Har ma sunan dan ismuhu Yahaya, sunan dan Yahaya. Kun ji wani abin mamaki? Yanzu yanzu nan fa yi addu'a, Allah ka bani ɗa su fitun daga wajenka. Sai Allah ya ce za a baka ɗa, za ka aihu, sunan ɗan ma Yahaya. Kamin a yi cikin ɗan, kamin a yi cikinsa, kamin uwar ɗan ta yi cikin ɗan, Allah ya sa wa ɗan suna.
لم نجعل له من قبل سميا.
Allah ya ce lam naj'al lahu min qablu samiya, kamin wannan Yahaya din ba a taɓa samun wani mutum a duniya mai suna Yahaya ba. Ba a taɓa samun wani mutum da Allah da kanshi kuma ya sa masa suna Yahaya ba. Sannan duk mutumin da ya sa wa ɗansa suna Yahaya sai dai ya sa masa suna wato Yahaya a bayan sunan ɗanka, ya zama yana koyi da sunan ɗanka don ya samu albarkan sunan ɗanka. To sai shi annabi Zakariya sai ya ji mamaki. Me ya ce?
قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Na'am. Da jin cewa zai aihu sai ce a'a, Sai na mamaki ya ce Ubangiji, ni da nake so a bani ɗa sukutun a ce gashi, kuma a ce wai zan tafi in kwanta da iyali har ma kuma in aihu. Ai ba ni da sha'awa ya Allah, ita ma ba ta da sha'awa, ba mu da ƙarfin yin jima'in ma, ba zaman wannan muke yi ba yanzu ya Allah. Saboda haka Allah ya ce a'a rabbi, sai wato sai annabi Zakariya yana cewa rabbi ya Ubangiji, anna yakunu li gulamun, yaya da zai kasance gare ni, wa kanat imra'ati aqiran, alhali matata wato bakarara ce ba ta aihuwa, wa qad ballagtu min al-kibari itiya, kuma ni ga girma na kai makura, shekara na 120, shekaran matata 98, ai ba mu da wani ƙarfin jima'i yanzu ya Ubangiji, abin da nake so a bani dan ne kawai haka nan sukutun a ce gashi. Mai kuma Allah ya ce masa?
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Allah ya ce qala kadhalika, qala kadhalika, haka nan dai Ubangijinka ya ce. Jibril sai ya ce masa haka nan Ubangijinka dai ya ce mun faɗa ma Allah zai iya dawo maka da ƙarfin jima'i, ya sa maka sha'awan jima'in, ya dawo mata da ƙarfinta, ya sa mata sha'awan jima'in, sai ku yi jima'in ko da sau ɗaya ne sai cikin ya shiga. Sai Allah ya dawo masa da ƙarfin saurayi.
هو علي هين.
Allah ya ce wannan abin a wajena mai sauƙi ne, kai ne kake ganin kamar ina da wahala, amma ni a wajena mai sauƙi ne. Sai Allah ya da masa da ƙarfin saurayi dan shekara 33, sai ya da mata da ƙarfin budurwa, shikenan sai ya sa mata sha'awan jima'i, sai ya sa masa sha'awan jima'i, shikenan sai suna tarawa da juna, sai suna tarawa da juna. Sai kuma me ya faru?
وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Sai annabi Allah ya ce masa wa qad khalaqtuka min qablu, kada ka yi mamaki in nace zan yi haka nan, alhali ni na halitta ka min qablu wa lam taku shay'a, tun baka zama komai ba, ni na halitta ka daga digon mani har ka kana nan cikin mahaifa ka dawo gudan jini, jini kuma a rataye yake a jikin mahaifa haka nan, yana ci yana sha, amma kuma ba kaga ikon Allah. Sannan Allah ya canza halittanka cikin mahaifan da kuma ka dawo tsoka, ya tafasa da tsokan nan da abin nan, gashi na ƙarshe ka dawo mutum. Saboda haka in Allah ya ce zai haka ba abin mamaki ba ne. Wa qad khalaqtuka min qablu, haqiqa na halicce ka da can, wato gabanin haka, walam taku sha'a, baka zama komai ba. Na'am.
قال رب اجعل لي آية.
To shikenan sai Allah ya damar da ƙarfin saurayi, ita kuma Allah ya damar da ƙarfin budurwa, saboda haka ya sa musu sha'awan jima'i, sai suna jima'i kuma da juna yanzu. To saboda haka shin ciki ya shiga ko bai shiga ba shi bai sani ba. Yanzu kuma akwai wani abin da yake so, idan cikin ya shiga yana so Allah ya nuna masa wata alama da zai gane cewa ciki fa yanzu ya shiga. A yanzu kamar matanka in ta ɗauki ciki, ai za ka gane alamomin akwai shigar ciki. Za ka ga wato tana abin nan ta ce jiri, ko a ce ciwon ciki, ko ciwon kai, ko zazzaɓi, ko me kuma?
Ko amai.
Ko amai. Ka ji ko ga ya sani, ko amai ko?
Sosai.
Allah shiga wata mala. Allah shiga wata mala. To saboda haka abin da yake so Allah ya sa masa wata alama, alama da zai gane cewa matansa ta yi ciki fa yanzu. Shine yake cewa qala rabbi ya qala, sai ya ce rabbi ya Ubangiji ij'al li ayatan, ka sanya mini wata alama, ai alamatan wata alama ala hamli imra'ati, bisa ɗaukan cikin matata, in ta yi ciki ya Allah ka nuna min, ina so in san cewa ta yi ciki. Mai Allah ya ce masa?
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Sai Allah ya ce masa ayatuka alaihi, alamar ka ga ɗaukan cikin matanka, Allah tukalliman nasa, ba za ka iya magana ba da mutane. Ci gaba da jima'i, in Allah ya kawo cikin kai za ka gani. Alaman kuma shine ko ka fito za ka yi magana da mutane ba za ka iya ba. To ranan ciki ya shiga, ko da a yau ciki ya shiga yau za ka gani.
ثلاث ليال سويا.
Wato za mu hana ka magana da mutane ba za ka iya ba. Salasa layalin, darare uku, sauya, wato da jere, wato kamar da yake cikin Ala Imran, wato kwana uku. Allah zai hana shi magana da mutane kwana uku. Kuma shine limami a wannan masallacin kuma. Saboda haka kaga wato da zaran lokacin da zaran matansa ta yi ciki, cikin da ya shiga da ya fito ko zai magana da mutane ba zai iya ba. Amma an zai yi zikiri zai iya, an zai karatun littafin attaura zai iya, an zai duk abin da zai iya zai yi na hanyar wato in dai ambaton Allah ne. Amma hira da mutum haka ba zai iya ba, ko da matan ne ba zai iya ba. Shine Allah ya ga masa haka nan. To me ya faru?
فخرج على قومه من المهراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Faka raja nan sai ya fita ala qaumihi ga mutanensa min al-mihrab, daga masallaci. In an ce al-mihrab wuri mafi ɗaukaka cikin masallaci. Wa kanu sun kasance yantazuruna suna shauraron fitowansa. Ko li yusallu fihi, domin su yi sallah cikin masallaci, bi amrihi, da umarninsa, alal adatin, bisa ga al'ada. Ga gidansa ga masallaci, ana nan lokacin sallah kuma yayi, ana jiran ya fito domin ya zo a yi sallah. Shikenan ko sai ya fito. Yana fitowa ya magana da mutane bai iya ba. Sai ya gane cewa a sai matansa ta yi ciki, ta ɗauki ciki yanzu kan.
Saboda haka shikenan da zuwa fa auhe ilaihim, sai ishara ga mutanen. An sabbihu bukratan wa ashiya, sai ce ku je ku ta sallah safiya da maraice. Ishara ya musu haka, magana irin ta kurma, sai ce ku je ku sallah safiya da maraice. Kun ga ita ma magana ce a wajen malaman luga ko? Domin an ce alkalamu yanqasimu ila arba'ati aqsamin, kalamu ya kasu kashi huɗu. Alkalamu huwa al-lafzu al-murakkabu al-mufid bil wada'i. In an ce alkalamu, akwai kalamul isharati, magana irin na kurma, zai riƙa haka da hannu ko? Zaka gane abin da yake nufi ko kuwa ne? Amma ka je yayi magana magana irin ta bebe yake na zance ko? Wato bebe zai riƙa ishara haka da hannu har ka gane abin da yake yi. Magana ce ko ba magana ba? Magana ce. Sannan kuma akwai kalamun nafsi, magana irin na zuciya. Mutum na zaune kawai sai zura wa ƙasa ido haka, ina tunani ina magana a zuciyarsa, ko ina magana ina tafiya shi kadai ina magana a zuciyarsa, sai ga ina haka da hannu. Baka ji abin da yake faɗi ba, magana ce a zuciyarsa yake yi ko? Ana kiransa kalamun nafsi wannan. To bayan wannan kuma akwai alkalamul kitaba, na rubutu. Ka ɗauki biro, ka ɗauki takarda, ka yi magana. Ba magana kake yi ba? Kamar tambayoyi na ai magana ce ko kuwa? Magana ce a cikin takarda, amma san da yake rubuta nan kana jin abin da yake faɗi? In mutum na rubutu kana jin abin da yake faɗi? Babu, kaga magana ce. To waɗannan duk a wajen malaman nahwu suka ce ba kalamu ba ne. Menene kalamu? Suka ce alkalamu huwa al-lafzu al-murakkabu al-mufidu bil wada'i. Sai ka yi magana ya fita da lafzi, magana ya fita da sauti, sai ya zama murakkabi, sai ya zama mai ba da fa'ida. Saboda haka da ya zo shikenan ka taba lahum ala ardi, an ce a ƙasa ne ya mai musu rubutu. In ka samu Tanwirul Miqbas, sai ya ce musu ku tafi ku yi sallah safiya da maraice. To ya suka yi? Na'am.
فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Na'am.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
To yanzu yadda aka ɗauki cikin yaron, da yadda aka haife shi, da yadda yaron ya girma, da yadda ya zama annabin Allah, duk Allah bai ba mu labari ba a nan. Anan sai Allah na gwada mana cewa yaron fa an haife shi yanzu, har ma Allah ya sa masa shari'a, Allah ya bashi annabta, Allah ya bashi littafi, ya gaji littafin wato annabawa, wato ya gaji littafin at-taura. Yanzu Allah ne kuma ke magana da yaron. Sai Allah ya ce masa ya Yahaya, ya kai Yahaya, khudhil kitaba bi quwwa, ka kama littafin at-taura da ƙarfi, wato ba da ƙarfin jiki kurun ba, da ƙarfin rai. Wa atainahu
وآتيناه الحكم صبيا.
Allah ya ce wannan yaro annabi Yahaya, wa atainahu hukuma, mun bashi annabta sabiya, yana dan yaro dan shekara 3 Allah ya bashi annabta.
وحنانا من لدنا وزكاة.
Shi annabi Yahaya din sai Allah yana ba da ainihin wato yadda rayuwarsa yake. Allah ya ce wa hananan min ladunna, wannan yaro annabi Yahaya, wannan dan annabi Yahaya ɗin nan hananan wato mai tausayi ne ga iyayensa inji Allah. Rahmatan linnasi, mai tausayi ne ga mutane, min ladunna, amma kuma abin daga gare mu ne. A sai a baka da ɗin ma yayi tausayinka wani abu ne daga wajen Allah. Idan Allah bai ga dama baka da mai tausayinka ba, sai ya baka da mai arziki, mai dukiya, amma kai kana cikin wahala, bai taɓa tunanin ya fidda kai daga cikin wahalan nan ba. Domin me? Don ba sa masa tausayinka ba. Kuma kullum mutum yadda ya da iyayensa haka za a yi masa shi ma. Idan ka rayu kana musguna wa iyayenka, sai Allah ya baka ɗa kai ma mai musguna maka, in ba akan shari'a ba ne ba. Amma idan iyayenka suka ce ga wata hanya can wacce ba ta Allah ba, kace ba za ka bi ba, to Allah ma sai ya ta baka iyaye masu albarka ne kawai, maimakon ya baka fanɗararru. A sai mutumin da yake yawo ina cewa ai ƴaƴana suna mani, ƴaƴansa suna masa rashin ladabi, suna masa rashin kunya, ba suna zaginsa, suna kaza, yana tona wa kansa asiri ne cewa shi ma haka yau ubansa da shine. Saboda haka wa hananan min ladunna, akwai tausayi a zuciyar annabi Yahaya, min ladunna abin kuma daga gare mu ne inji Allah. Na'am.
وزكاة.
Kuma mai yawan sadaka ne ga mutane, ina alkhairi.
وكان تقيا.
Shi annabi Yahaya mai tsananin biyayya ne ga dokokin Allah, mai tsoron Allah ne. Ruwaya an rawaito annahu shi annabi Yahaya lam ya'mal khati'atan, bai